Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rana Ɗaya, kashi na 30, wanda Mimi B ta rubuta. Iyalin Ummin Abdullah, Hajiya Khadija Momo da kuma Hajiya Suwaiba su ne suka ɗauki nauyin wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Ahmad Sani, Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fata alkhairi a koda yaushe. Kwana biyu ya yi wa Nazifa sannan ya dawo gun Amal. Amal fa ba wasa, kitso ta je aka rangaɗa mata ƙanana sannan ta sha lalle ja a tafin hannunta. Baya kuma aka yi mata baƙi irin na zamanin nan mai kyau. Kafin Afzal ya zo ta gama girkinta, ta bi gidan da turare sai ƙamshi zalla ke tashi. Oyoyo Habibu Kalbi, ta je ta rungume shi da gudu. Sun ɗau kusan minti 1 a manne da jikin juna sannan ya ɗago ta a hankali. Masha Allah, kin ganki kuwa? Tambayar shi ta ce na yi kyau? Ta tambaye shi tana wasa da yatsun hannunsa. Eh mana, ya kamata na biya kuɗin wankan nan gaba ɗaya. Thank you Habibu Kalbi. Ciki suka ƙarasa suka nufi ɗakinsu inda ya rage kayan jikinsa suka haye kan gado. Yau ne aka girka min ne baby na? Ta ce abin da ka fi so, ta sanar da shi spaghetti ce. Wow, ya kike to? Lafiya ƙalau, ya ka baro Nazifa lafiya? Lafiya ƙalau, ta ce in gaishe ki ma. Ayya, ina amsawa. Jiya ma mami tana nan ai, ta zo muka yinin mu a nan. Allah sarki, ya take? Lafiya ƙalau ta amsa, sai kuma ta ga yadda Afzal ke ta kallonta tun ɗazu. Da fari ma tsarguwa ta yi, ko dai jan bakinta ne ya hau kan fuskanta ne. Habibu Kalbi, lafiya? Ta tambaye shi. Mazo ki ji. Matsowa ta yi kusa da shi, hakan bai masa ba, sai da ya aza ta a kan cinyar shi kenan ya kira sunanta. Ta ce anya kuwa lafiya? Me Habibu Kalbi, wani abin ne ya faru? Anya babu ajiya na a nan kuwa? Ya tambaye ta haɗe da aza hannunsa a kan cikinta. Wani kunya ne maras misaltuwa ta ji ya rufe ta kai yaya, nan da nan ta shiga kare fuskarta. Ya ce da gaske nake, na ga kin fara yin haske da ke, gaba ɗaya fatar ki kuma kalli fa sai sheƙi take. To yaya, na je ƙasa mai tsarki, ba dole ka ga na manta ba, dole ka ga na washe ai. Kwana na 4 kacal daga dawowa daga can. Ina sane, kawai dai ina tambaya ne ai. To ka kwantar da hankalinka, ba komai a nan, ta faɗa tare da aza hannunta a kan nashi. Ko dai ɓoye min kike yi ne? A dalilin me zan ɓoye maka haba, to yaushe rabonki da kika period naki? Ni ba na son tambaya, ta faɗa tana miƙewa, hannunta ya saurin ja, ai sai kin amsa min tambaya ta tukunna. Ta ce ni gaskiya ya wannan tambayar nan naka ne ba na so. Ya ce to ki bani amsa ta. Ta ce yaya jiya fa na yi wankan sallah. Ya ce ƙarya kike min ko? Yaya na taɓa maka ƙarya ne? Ta marairaice fuska. To shi kenan, na san nan gaba dai abin da nake faɗa ma zai zama gaskiya. Mu je ka ci abinci. Ta ce to. Yauwa Nazifa ta ce in faɗa miki ta sama muku masu aiki tun da kun kusa komawa school, har aikin gida ma zai dinga shafan makarantar ku. Mai aiki kuma? Ya ce eh haka ta ce. Na me? Ni ba na buƙatar mai aiki. Da safe kafin in tafi makaranta zan iya kammala aikina. Ranar da nake da lakca ƙarfe 7 kuma idan na dawo gida sai na yi abuna. Gajiya ba zai zo ya miki yawa ba? Ina ganin shawarar da Nazifa fa ta yi na nemo muku mai aiki za ta taimaka miki ne. Kin ga kafin ki dawo daga makaranta ta gama miki komai, kika dawo girki kawai za ki yi ki huta. Ta ce Habibu Kalbi, ni dai gaskiya ba na so. To yanzu ya kenan in ce wa Nazifa ba ki so? Ai ba za ta ji daɗi ba tunda har ta yi wa mutanen ma magana, kuma tun daga ƙauye ta ce za a kawo su. Kyansa dama ta tambaye ni ne ko kai kafin ta yi musu. Kyau ta tambaye ni ne ko kai kafin ta yi musu magana. Haka ne, amma ita ai bata ɗauka za ki ƙi taimako ba, ba wani naki ba ne.
Ba wai na ƙi ba ne yaya, kawai dai ina ganin ba na buƙata ne. Za ki buƙata fa, ke da kike yin kwas mai wahala, ai gidan zai zo ya yi aikin gidan zai zo ya yi miki yawa. To shi kenan tun da kai ma ka goyi bayan hakan. Ya ce ki yi haƙuri, ni ba takura miki ne ba, kin san halin Nazifa, sai na faɗa miki ba. Kina ƙi yanzu za ta ce ba ki so abin da ta yi miki ba ne, shi yasa kuma ni ba na son ƙananan surutai, kawai ki yi haƙuri ki amince, shi ne kwanciyar hankalinmu duka. Ba zan ɓoye miki ba, ko ni ban ji daɗin yadda sai da ta gama komai sannan ta sanar da ni ba, amma hakan ni ma na yi haƙuri. Haka ne kan ba komai, zai kira ta ne mata godiya. Ya ce to shi kenan mu je mu ci abincin. Hannunta a cikin nasa suka nufi dining suka ci abinci. Ba da dadewa ba magariba ya shiga, ita kaɗai ta nata kasancewar Afzal ya soma fita masallaci yanzu. Washe gari, ya baby shiru har yanzu? Cewar Rumaisa daga ɗaya ɓangaren. Wallahi layin yaya Afzal nake ta gwadawa amma bai ɗauka ba, nake ga suna meeting ne, so nake in tambaye shi izini kafin na fito. To ina jiran ki. Kashe wayar ta minti 10 sai ta sake gwada namba Afzal amma baya ɗagawa. Sai can ƙarfe 3 ta ga kiransa na shigowa, da hanzari ta ɗaga. Baby na ka ajiye wayanka ne haka? Ya ce ki yi haƙuri mun shiga meeting ne, sai yanzu muka fito, ya aka yi? Izini nake so za ni gidan ƙawata. To bismillah ki tafi kin ji? Ta mai godiya kawai. Aha bai, dama a shirye take, makullin motar ta kawai ta ɗauka ta fice. Can gidan su Rumaisa ta wuce inda ta nuna mata 'yan matan. Bayan sun gaisa ne Rumaisa take tambayar ta wacce za ki ɗauka? Ƙaramar kai, ai babbar za ta fi mana harka da kyau. Sai mu kai wa Amal babbar kawai. To Hindu ga antinki nan Nazifa, ita za ta ɗauke ki, ke kuma Safiya za mu kai ki wajen amaryarta. Kai duka suka gyaɗa, kina iya tafiya ko Hindu na? Cewar Nazifa, bari mu yi magana da yarki. Ba musu ta miƙe ta fice. Yawwa kamar yadda na faɗa miki, wannan ita ce anti Nazifa, ita ce wacce muke so ki ba mu haɗin kai don fitar da shegiyar da ta aure mata miji. Duk abin da kuka ce shi za a yi anti. Yawwa Safiya, ga waya na anti Nazifa ce ta ce a sai miki. Za ku na yin waya da ita, ko da wasa kuma kar ki saving lambar ta, saboda ban san yadda abu zai zo ya kasance ba. Kin ga lamba mai 08102 nata ne kawai, kin gane? Ta ce na gane. Good, kuma kina yi mata ladabi da biyayya kin ji? Nazifa ce ta karɓe Rumaisa, sunanta Amal, amma anti za ki dinga ce mata duk aikin da take so a gidan nan kina yi mata, ba ruwanki da yi mata sata. Duk abin da kike so ki kira ni zan baki, kina ji na aiko? Eh anti. Yawa zuwa gobe zan zo in ɗauke ki da ‘yar uwarki na kai ki gidan nata. To anti ta amsa. Rumaisa ta faɗa muku albashinku ko? Eh 10,000. Sannan naki zan dinga ƙara miki wata 10,000 a kai kowane ƙarshen wata idan har za ki yi min aikin da nake so, in kika yi min aiki mai kyau zuwa lokacin da zan samu na cimma burina. To anti godiya nake. Bayan nan kuma ko ƙanwarki kar ki sanar da ita wannan magana, ya rage sirri a tsakaninmu, kin gane? Na gane anti. To baby bari na koma. Har waje Rumaisa ta raka ta sannan ta dawo ciki. Washe gari kamar yadda suka tsara Nazifa ta zo ta ɗauke su gidan Amal suka fara wucewa. Lokacin Afzal ma baya gida ya fita ofis. Sannan da zuwa Amal ta yi musu ta shigo da su, bari in ɗauko muku ruwa. A ‘yar uwa, haka take kiran Amal dama, kar ki damu ai daga gida nake. Wannan ne masu aikin da zan ɗau ƙaramar in baki babbar tun da damai ke yayata ce. Kai Nazifa ai ke ce babba a gidan nan, to ni dai zan ɗau ƙaramar, Hindu ke kuma babbar ki ɗau Safiya. To Safiya sannu da zuwa, yauwa anti na gode. Safiya banda rashin kunya kin ji ko? Yi kin yi bari kin bari kawai. Ta ce insha Allah anti, to bari za mu wuce gida mu ma. To kin shigo da kayayyakin ki duka ko? Amal ta tambayi Safiya, eh anti ta amsa. To bari mu raka ku.
Nan suka raka su har gun mota. Bayan sun dawo ciki, Amal ta kai Safiya ɗakin da ta bata wanda za ta dinga kwana a ciki. Ɗaki ne har da bayi a ciki, ga gado da durowa har da dressing mirror. Yadda ake kunna shawa da kuma yadda ake flushing ta nuna mata, sannan ta bata waje ta watsa ruwa. Bayan Afzal ya dawo daga aiki ya watsa ruwa ya ɗan huta, take sanar da ita cewa Nazifa ta kawo mata mai aikin ɗazu. Bari in yi mata magana ku gaisa. Ko gobe ma ba za mu gaisa ba ne, ki ƙyale ta. To ai kana fita ofis da wuri, bari dai ku gaisa yanzu, bari na kira ta. Nan ta miƙe ba tare suka taho da Safiya, tana binta a baya daga bakin falo ta tsuguna ta gaishe da Afzal cike da ladabi da biyayya. Shi ma ba yabo ba fallasa ya amsa. Washe gari bayan Amal ta shirya Afzal ofis, ta dawo ciki ta koma bacci, sai wajejen 10 ta tashi. Wanka ta yi ta sa kaya, sannan ta fito. Da mamaki ta tsaya tana bin falon nata da kallo. Yadda Safiya ta share ta yi mopping dining, ta zarce nan ma ta ga ƙyalli kawai wajen yake. Wow ta furta, wai ita da take shirin koya mata yadda za ta yi aiki. Safiya ta kwala mata kira, Safiya ta amsa. Tana shigowa daga ƙofar kicin, ina kwana? Ta tsuguna ta gaishe ta, lafiya, kin tashi lafiya? Ta ce lafiya ƙalau anti, sannu da aiki, na ga ko'ina ya yi kyau. Na gode anti, TV ne ban so in goge ba, kar in taɓa wani abu. Ta ce to ai shi kenan, hakan ma ya yi. Zan gwada miki da kaina, amma kafin nan kin karya? Ta ce a'a tukunna dai. To bari in shirya mana breakfast. Nan da nan suka shiga kicin ɗin. Safiya tana taya ta. Bayan sun gama ta wanke-wanke, sannan Amal ta nuna mata yadda za ta goge TV stand ɗin. Bayan sun gama ne Amal ta sallame ta ta wuce ɗakinta. Tana cikin buga game a wayarta Nazifa ta sa mata kira. Nan ta ɗaga tare da kashe muryarta yadda na waje ba za a ji ta ba. Ta yi sallama. Suka gaisa, ta ce lafiya lau anti, ina kwana? Lafiya ƙalau, wajen aikin naki fa ba wata matsala ko? Ta ce babu komai. Ta baki abin breakfast ne? Eh, flask ɗin ma ta ajiye min a gabana wai in ɗiba da kaina. Ma kira kawai. Ke kika shirya wa ya Afzal breakfast ko ita da kanta? Ita da kanta, na ce zan taya ta, ta ce za ta yi da kanta, in je in kwanta. Ma kira me ta girka masa? Dafaffen dankali ne da miya da wani abu kuma kamar nama a ciki. Lallai aikinki yana kyau. Kwanan nan za mu fara aikinmu a kanta. Kada ki tabbata kina manta da duk ladabi da ya kamata ki dinga mata. To anti, ta amsa. Yauwa, kar ki manta kina goge lambata daga kan kiran da na yi miki, kin ji, duk sanda muka gama waya. To anti, ki gaishe min da Hindu. Tana bacci, idan ta tashi zan sanar da ita, sai an jima. Yauwa, na gode. Da haka suka yi sallama. Nazifa te ba ta da wani aiki da ya fi kiran Safiya kullum tana tambayar ta me Amal ta girka wa Afzal. Shin idan ya dawo daga aiki me suke yi? Suna yawan fita ne ko kuma zuwa suke su zauna a gida suna wasa? Komai take so tana ji, haka kawai ta yi ta tada wa kanta hankali. Kwana bibbiyu Afzal ya ci gaba da yi wa kowaccensu. Ba da daɗewa ba aka buɗe makaranta. Ranar da kwanan Amal ne kuma tana da lakca da sassafe. Tare suka yi shiri suna fita, sai ya yi dropping nata kafin ya wuce ofis. Haka ma idan kwanan Nazifa ne. Yau Amal da Afzal suka cika wata ɗaya da aure, sai kuma Allah ya yi ranar da ya faɗo a kwananta ne, sai rawa jikinsa yake yi. Yana so ya koma gida, ita ma Amal bata mance da wannan muhimmiyar ranar ba. Gaba ɗaya lakcar safen nata ma na ƙarewa wajejen 11 direban da Afzal ya mata ya ɗauko mata ya dawo da ita gida. Shiga kicin ta yayin da Safiya take taya ta aiki. Abinci kala-kala suka haɗa da juice, abin sai wanda ya gani, ga fruit salad da sauran abubuwa. Don suka cika a kan tebul ɗin da kayan abinci. Dab da ta fito ne daga wanka. Wajen ƙarfe 3 kenan Afzal ya buga mata waya. Bayan ta ɗaga ne ta amsa, ta ce ya ofis? Ya amsa, na yi missing ɗinki baby, ya sanar da ita. Ta ma ta ce ta na yi missing ɗinka, ai ka kusa dawowa. Wani kusa kina ji, wai muna da meeting fa yanzu. Ta tambaya, meeting kuma?
Sai 10 za ka dawo kenan? Ta tambaye shi tamkar za ta yi kuka. Ai ni ma ba iya jira zan yi ba. Amma ya za mu yi, ba yadda muka iya. Ƙarya ne na ce musu ba ki da lafiya zan kai ki asibiti, don haka yanzun nan za ki ganni na dawo. Ya ce ta ce to don Allah ka zo, ina jiran ka. Da haka suka katse wayar. Nan da nan ta ciro wata haɗaɗɗiyar purple blouse ta sanya da wani baƙin straight skirt. Ba ƙaramin amsar ta kayan suka yi ba, yadda ya bi jikinta gaba ɗaya. Zama ta a gaban mirror ta rangaɗa kwalliya, yau har da yin lining a saman idonta, ga mascara nan da sauran kayan kwalliya dai ba wanda ba ta yi amfani da shi ba. Jan bakin ba ƙaramin kyau ya yi mata ba, gashinta ta yi stretching. Sannan ta je ta kwantar da jikinta ta faffeshe shi da turare. Tana cikin sanya ɗan kunne ne sai ta ji ƙarar motar Afzal, da hanzari ta ƙarasa ta waje. Ta ɗaura agogonta da sauri ta fita, daidai bakin ƙofa ta tsaya, yana buɗe ƙofa zai fara cin karo da ita. Hannunsa a cike ya fito daga motar riƙe da fulawoyi da kuma kayan ledar da ya yi mata shopping a ciki. Yana buɗe ƙofar nan ta tsaya kawai tana mai murmushi. Ya salam, ya furta yayin da ya kasa ko da ƙifta ido ga kallonta yake ta faman yi. Tsabagen kyawun da ta yi. Taya shi murna ta yi ta sanar da shi. Ledan ya ajiye a kan wani stool da ke kusa da bakin ƙofa, sannan ya miƙa mata fulawa, shi ma yana taya ta murna. Amsa ta yi sannan ta yi hugging nata, tana mai shaƙar daddaɗan ƙamshin turaren jikinta. Sun daɗe a haka sannan suka rabu. Ya ce gaskiya kin yi kyau fa sosai, dama ke kyakkyawan ce, kwalliyar ce ma ke kika yi wa kwalliyar ma kyau ba ita ta yi miki kyau ba. Ya sanar da ita. Tun daga ƙarƙashin zuciyarsa wani sa'in har mamakin kalan kyawawan yaran da Amal za ta haifa masa yake. Tabbas idan za su bi ta ba ƙaramin kyau za su yi ba. Thank you Habibu Kalbi, ta faɗa. Jakarsa ta amsa ya ɗaga ledar suka ƙarasa ɗaki inda ya rage kayan jikinsa ya bar sauran kawai. Baka ci abinci ba ai ko? Ta tambaye shi tana zaune a gefen shi. Bayan kin ce kar na ci sai kuma in ci ko? Yunwa nake ji kamar zan mutu. Kar ka mutu ka ji, taho mu je ka ci abinci. Wow kawai yake furtawa lokacin da suka isa kan dining ɗin. Kuloli sai ka ce ba su kaɗai za a siyi a ci abincin ba. Ya ce duk ke kika yi wannan aiki? Ta ce eh, ni da Safiya ne. Ya ce gaskiya dai kek ɗin nan ya burge ni. Thank you, ta faɗa. Haɗe da yankan kaɗan tana bashi yana ci. Shi dai kawai tsayawa yana mamaki, ya dinga bin plates ɗin yana bubbuɗewa. Ba abin da bai gani ba na kalar kayan daɗi a wajen. Ga aldib nan da ya fi so da zoɓo, abin sai wanda ya gani. Ya ce yanzu duk wannan ni kaɗai kika yi wa? Ta ce ka manta kai ai ɗan gatana ne. Bi ta yi one by one tana ɗiba mai a plate sannan ta yi serving nashi. Ya ci wai sam shi sai da ita. Haka ta yi joining suka ci tare. A kan cinyarsa ya zaunar da ita yana bata tana ci har suka cinye. Inda ta kira Safiya ta tattare wajen, sai da ta ɗiba duk abin da ya mata ita ma ta ci, idan ta gama sai ta yi wanke-wanke. Safiya shi washe baki take yi, ta ga farfesu kala biyu ga kek nan. Ɗaki su Afzal suka dawo inda da ƙyar Amal ta sanya ya watsa ruwa sannan wai sam shi sai da ita zai yi, ita kuwa ta ce ba za ta goge wannan kwalliyar da ta yi ba. Bayan ya fito ne ya sanya knickers nashi, sannan ya iso ya zauna a gefenta. Ya miƙa mata ledar ɗazu cike da jin daɗi ta amsa, ta shiga fito da kayayyakin. Waya ce ta ga sabuwa fil ƙiran iPhone X a ciki, sai wasu takalma da jakankuna kala biyu, da wani purple doguwar riga da combination ɗin colours a jiki, wanda ko ba a tambaya ba an san mai danƙare da tsada ne. Ƙarshe kuma sai wani photo album cikin hotunan ne.
Da dama wanda suka ɗaɗɗauka a waya ya kai aka wanke musu. Nan ta riƙe baki, ta ɗago kai tana kallon shi yayin da idanunta suka ciko da hawaye tsantsan farin ciki. Ya ce, "A'a, na ce miki fa kar ki sake yin kuka." Ya magana yana matse ta a jikin shi. Kukan farin ciki ta shiga yayin da ta kasa ɓoye farin cikinta. Ya buƙace ta da ta shiru. Sannan hankali ya ɗago ta daga jikin shi yana share mata hawayen nata da babban yatsan shi. Ki haƙuri kin ji, ba na son na ganki kina cikin yin kuka. Ta ce, ba ni da bakin yi maka godiya, wallahi ban san ta ina zan fara ba. Ni dai kawai na gode, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah baby na, amin, kuma na gode sosai, ni ma ina son ki, kuma ba na jin zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Rashin ki ba ƙaramin matsala zai jefa ni ba. Duk yadda yake so nake so in nuna miki irin zurfin son da nake yi miki, amma ba zan iya ba, saboda ba ni da wasu kalamai da zan kwatanta hakan. Don haka ki yi haƙuri kin ji? Abin dai da na sani shine idan ba ke ni ma ba na jin zan iya rayuwa. Ya ƙarasa yana mai riƙo ƙananan hannayenta cikin nashi. Hawaye ne sosai Amal take don farin ciki. Sau da yawa takan zauna ta tambayi kanta, shin me ta taɓa yi wa Allah ne da ya ba ta miji mai kyautatawa kamar Afzal, mijin da burinsa bai fiye ga ya sanya ta cikin farin ciki ba, mijin da bai taɓa ƙuntata mata ba iya zaman da suka yi, mijin da bai san abin da take ba, mijin da ke son abin da take so. Gani take kamar bata cancanci mutum kamar sa ba, shin anya za ta iya rayuwa idan ba shi kuwa? Ba za ta iya rayuwa ba ita ma, ta rushe da kuka. Gungume ta yana shafa gashinta a hankali, sun ɗau lokaci a haka, sannan a hankali ya ɗago ta bayan da kukan nata ya lafa. Ya ce, ki daina kuka kin ji? Kai ta gyaɗa tare da kwantar da kanta a ƙirjinsa. Bayan sallar isha ne suka shirya tsaf suka fice wajen shan ice cream, sai hoto Afzal yake tai mata tun tana ce mai ya bari ba ta so, can ita ma abin ya ishe ta. Ta ɗau sabuwar wayarta ta shiga ɗaukarsa tana mai bidiyo. Shakatawa suka yi ta yi abinsu. Suka bar Safiya ita kaɗai a gida, ita kam ta samu TV. Sai faman kallo take yi. Saboda ita ba ta son ma su dawo, ba ta ƙi su kwana ba inda suka je saboda ta yi ta kallon series abinta. Haka har wayanta ya gama ringin ba ta ji ba, sai a karo na biyu ne tsabagen yadda hankalinta ya duƙufa a kan kallo. Sallama ta yi ta ce, ina yini? Ta ce, ina kika ajiye wayanki ina kiran ki Safiya? Nazifa ta ƙure ta da tambaya, ki yi haƙuri kallo nake yi. Ya uwar ɗakin naki, me ya faru yau? Anti baki san me ya faru ba. Gaya min me, ta tambaya cike da rashin haƙuri. Kin ga abincin da anti ta girka wa uncle kuwa? Wallahi sun yi kala 20 fa. Baki gani farfesu ma kala biyu, ga juice ɗin nan, ga sauran meat pie da komai da komai. Wai me ke faruwa? Har da wani fa abu, ni na manta ma abin da suka ce yana faruwa, na ji dai. Ni ban gane ba ne ba ma shi yasa, amma dai na ga alama kamar murnar zagayowa aurensu suke yi, kuma baki ga yadda komai ya yi daɗi ba. Inna lillahi kawai Amal take ta furtawa. Saboda wani irin kishi ne da haushin Amal ta ji ya rufe ta. Shekara ta 3 a gidan Afzal, amma bata taɓa yin celebration ɗin zagayowar aurensu ba, sai ga Amal da ta shigo na wata ɗayan ta yi hakan. Ta ya Amal za ta fi ta kaifin tunani haka? Ina ba zai yi ba, yanzu ina suke? Sun fita tun ɗazu tun bayan sallar isha. Ba su dawo ba har yanzu, ta tambaya haɗe da zaro ido tana duba agogon bangon ɗakinta. Eh, ƙarfe 10 fa, ina suka je ta faɗa miki? Ce min ta za su fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai. Wallahi hawan jini ya kusan kama ni. ‘Yar nan za ta sace min miji, na shiga uku. Ke wuya me yasa baki ƙwaƙƙona mata girkin nata ba? Ba ta bari na na je kusa da wajen girkin nata ma. Iyaka in yanka mata su albasa ko in daka mata magi.
Wawuya, ki buɗe kunnenki ki saurare ni, kina ji na? Eh anti. Duk sanda ta sake sa ki ki yi mata jajjage ko kuma ki daka mata magi. Ki ƙara naki a kai yadda abincin nasu zai yi raɗau. Ko ya yi yaji ko kuma magi ya yawa yadda Afzal zai kasa ci, kin ji? Haka ne kawai zai sa abincinta ya fitar masa a rai. Anti to ai za ta gane. Banza ce mata za ki yi, ba ki ji adadin da ta ce ki ɗiba ba, ba shi kenan fa, amma ita take ɗiba ne kawai bani take yi. Ko in daka mata ko in yanka. Ki ji ni nan gaba idan kuka shiga kicin tun kafin ta ɗiba miki ki ce za ki ɗiba da kanki, sai ki tambaye ta nawa, a nan sai ki ƙara da naki a kai. Idan ta tambaye ki ki ce ba ki ji da kyau ba ne. To anti an gama. Yauwa, bayan nan sai me ya sake faruwa? Kin ga shi ya saya mata, kin gan shi ya siya mata wani abu? To wallahi ban san wannan ba, da ke ina cikin ɗaki ya taho. Ban ce kullum kina jin ƙarar motarsa ki fito ki ga me ya shigo da shi ba, haka fa na ce miki. Na ga alama dai ba kya jin magana ta ko kaɗan. Anti lokacin ki yi haƙuri na shiga bayi ne. Aikin kenan kawai kullum ta yi tsaki. Ina da tabbacin ya mata sayayya shi ma soko ɗaya. Ya ci gaba sai ‘yar shi wannan ta tsiyayar da shi tukunna. Yanzu kin san me nake so da ke? Ta ce anti sai kin faɗa. Ɗakin su za ki shiga ki duba min ki ga ko ya sai mata wani abu. Buɗe baki ta ce anti ba dai tsoro kike ji ba. Anti idan suka dawo fa ina cikin ɗakin fa. Wawuya, idan baki cire tsoron nan ba ya za ki yi min aiki to? Ko ba ki son kuɗin da na ce zan ƙara miki a albashinki ne? Ina so mana, to je ki leƙa min ɗakin nasu. Miƙewa ta yi ta nufi ɗakin su Amal cike da fargaba. Ta gwada buɗe ƙofar sai dai a kulle ta tarar. Ko da wasa Amal ba ta taɓa fita ba ta kulle musu ɗaki ba. Tana zargin Safiya na sata sai don gudun abin da shaiɗan zai iya raya wa mutum wata rana. Anti ta ce a rufe ta sanar da ita, a rufe dai, eh wallahi, amma 'yar nan shegiya ce, bautar za ta ci ubanta ne wata rana. Watan cin ubantan kuma ya kusa kamawa, wallahi da ikon Allah sai na kore ta daga gidan nan, Yaya Afzal nawa ne ni kaɗai. Nan ta kashe wayan cike da takaici. Safa da Marwa ta shiga yi a ɗakin nata yayin da hankalinta ya mugun tashi, ji take kamar za ta yi hauka. Wai ta ma shawarar yin murnar zagayowa aurensu bai taɓa shigo mata a kai ba. Shin hakan na nufin Amal ta fi ta iya tsare tarairayin miji kenan? Tsaki ta yi, wayanta ta buɗe ta shiga date tana neman yaushe aka yi bikinsu. Dubawa ta yi ta ga sati mai zuwa ne, nan ta shiga ƙirgawa tana fatan Allah ya sa rana ya faɗo a kwananta, da ikon Allah kuwa sai ya faɗa a kwanan nata. To ma auren nasu shekara 3 da wata nawa ne, ana March yanzu. Sun yi aure ne a Disamba fa. Shekara 3 kenan da wata 3. Jira ta yi har ranar da nasu ya kewayo ita ma ta shirya gagarumin girki da abin da bata taɓa haɗa ba. Sauran abubuwan ma sawa ta aka yi mata ta zo ta sa a dining. Ta sha lalle da kitso da dama ta sanya sabon ɗinki. Ƙarfe 5:30 Afzal ya baro gidan Amal zuwa na Nazifa. Tun daga bakin gate ƙamshin turare yake tashi. Gashi tun da ya gwada mata yadda ake sa turaren wuta ta koya take yi ita ma. Tun daga gun parking lot ta je ta tare shi. Welcome ta yi mai, ta ce da shi haɗe da fekin nashi a kumatu. Wannan kwalliya fa haka uwar gida? Ya tambaya yana kallon ta cikin burgewa. Ba ƙarya ta yi kyau sosai, amma kuma duk da haka dai Amal ta fi ta iya kwalliya kuma ta fi ta kyau. Ta ce ai wannan kwalliyar tun naka ne, ta amsa tana amshe mai jakan shi. Ya ce to gaskiya dai kin yi kyau. Thank you baby ta faɗa. Nan suka ƙarasa ciki. Wai kai kullum nan fa daga ina? Kulolin nan fa daga ina? Ya tambaya yana bin dining table ɗin da kallo. Ta ce na taya murna ne na zagayowar bikinmu. Wow kawai ya iya furtawa yayin da kansa ya ruɗe. Happy anniversary kuma ya mayar mata haɗe da yi mata kiss a lips nata.
Amma kuma ina tunanin a Disamba fa muka yi aure, yau kuma March, ko ba haka ba? Ya ce, "Eh, a yau 25 ga watan March ne, wanda ya kama shekara 3 kenan da wata 3 da yin aurenmu, ko ka manta?" Ya ce, "Eh, haka ne." Yana yi mata godiya, "Mu je ka watsa ruwa sai mu ci abinci ko? Ina ko a ƙoshe ina ba a ƙoshe kake ba dai ko?" "Ai ko a ƙoshe nake, ya zama ko a ƙoshe nake ma ya zama dole na yi wa abincinki space, don wannan abincin naki mai daɗi ba zan iya bari ya wuce ni ba." Sosai ta ji daɗin amsar da ya bata. A tare suka ƙarasa ɗakin, nan da nan ta haɗa mishi ruwa. Ya shiga ya watsa. Fitowarsa ya nufi wardrobe don ciro kayan da zai sa. Sai cin karo ya yi da wani ƙaramin bag da aka yi wrapping da wrapping sheet. Cike da mamaki ya ɗaga ya buɗe. Wani haɗaɗɗen designer agogo ya tarar mai ɗan ƙareren tsada a ciki. Gefensa kuwa wani happy anniversary card ne ta ajiye mai, sai ƙamshin turare. Da murmushi kwance a fuskarsa ya karance. A koda yaushe godiya yake yi wa Allah da ya shirya mai da Nazifa har suka saba haka. Suke yin zaman lafiya gaba ɗaya da matayen nashi. Baya jin zai iya rayuwa ba ita. A hankali soyayyar ta ya gina a zuciyar shi. A da bai taɓa kawowa ko da kusa a mafarki ba cewa wata rana zai auri mata biyu, ya zauna da su kuma ya so su duka. Sai yanzu da hakan yake faruwa a kan shi. Ya sani son Amal daban yake a zuciyar shi, amma kuma Nazifa na da wani gurbin da ta mamaye a zuciyar shi, gurbin da ba mai iya mamayewa sai ita. Uwar gidana kenan, ya kewayo yana kallon ta cike da soyayya. Ta ce, "Eh, ya aka yi?" Ta amsa haɗe da takowa zuwa inda yake. Ya ce, "Wannan duka nawa ne?" Ta ce, "Eh." Kallonta ma ya tsaya yi, ya rasa ma me zai ce mata. Can dai kawai ya ce, "Kin san dai ina son ki ko?" Kai ta gyaɗa masa a hankali tana murmushi, "Ko za ka sake sanar da ni ne?" Murmushi ya mayo mata sannan ya ce, "I love you Nazifa, ni kaina mamakin kalar soyayyar da nake miki nake. Ban taɓa kawowa kusa da raina cewa wata rana zan so ki kamar haka ba. Allah ne kaɗai shaida a kan kalar soyayyar da nake miki. Ina fatan Allah ya ci gaba da haɗe kanmu mu ci gaba da rayuwa a haka har ƙarshen rayuwarmu. Allah ya bar min ki, ya miki albarka kuma. Amin ya Ruhi, ni ma ina son ka sosai. Gani nake kamar idan ba kai ba zan iya rayuwa ba. Ka sani ka riga ka zama ɓangare daga jikina wanda idan aka cire ba zan iya rayuwa ba. Don Allah kar ka taɓa bari na ko ka guje ni. Ya ce, "Muna nan tare har abada insha Allah har mu mutu, sannan kuma mu ci gaba da soyayyar namu a can aljanna. Allah ya haɗa kanmu. Insha Allah ya Ruhi. Mu je ka ci abinci yanzu ko?" Kai ya gyaɗa mata sannan ya zaro ya sanya kayan shi. Suka ƙarasa inda ta yi serving nasa sannan suka ta zauna a gefen shi. Tana masa hirar soyayya har ya gama ci. Sosai ya bawa girkin nata. Ya yaba wa girkin nata ranar. Washe gari tun ƙarfe 12 ya dawo daga ofis ya watsa ruwa, sai wajen 3 Nazifa ta dawo daga makaranta. Sannu da zuwa ya mata, ya sirka mata ruwa ta watsa sannan ya ja ta dining ta ci abinci. Buɗe filas da za ta yi kawai ta tarar da kwalin waya a ciki, ƙira iPhone X, sar irin na Amal. Nan ta riƙe kai ta riƙe baki, ta haɗe da ɗagowa tana cewa, "iPhone X ba?" Ya ce, "Eh mana uwar gida, ai wannan ita ce gift ɗin da na baki. Amma ki yi haƙuri na yi latti ko?" Ta ce, "Ai ba wani latti, Allah ya ƙara buɗi, na gode sosai." Ya ce, "I love you too darling, ki shirya mu je mu ci abinci, ni ma yunwa nake ji." Nan da nan suka shirya suka fice. Nazifa daɗi kamar zai kashe ta, sai dai jikinta bai bata yake Afzal ya saiwa Amal ita ma iPhone X ɗin. Da ta tuna da hakan sai ranta ya ɓaci, ba za ta iya zama ba ba tare da ta fitar da ita daga cikin gidan nan ba. Washe gari bayan Afzal ya dawo daga ofis ya shiga tattara wasu document nashi da zai buƙata idan ya tafi gun Amal, kasancewar yau kwanan Nazifa ya ƙare.
Tunda Nazifa ta shigo ɗakin ya karanci gaba ɗaya ba ta da walwala a tattare da ita. Ya ce ya aka yi ne ya kira ta? Kawai ta amsa haɗe da ɗago kai tana kallon shi a marairaice. Lafiya ya tambaye ta, kai zalla kawai ta gyaɗa mai har sai bai yarda ba. Yana gama tattara takardun nashi ya sanya su a cikin briefcase nashi ya ƙarasa gefenta ya zauna ya ce me ya faru? Ya Ruhi kawai ta iya kiran sunan shi sai ta rushe da kuka cike da tashin hankali ya rungume ta a jikinsa yana shafa bayanta. A hankali yana ba ta haƙuri, kukan ta ci gaba da yi. Can da kukan nata ya lafa ya ɗago ta yana share mata hawayen nata, ya isa kin ji? Kai ta gyaɗa masa a hankali sannan ya tambaye ta me ya faru. A cewan shi gaba ɗaya mutuwa aka yi mata. Ya ce ta ce ni ba zan iya zama ba tare da kai ba. Ya ce Nazifa ki gaya min kin ji? Ta ce mu je asibiti. Ta ce me yasa, me ya faru, ba ki da lafiya ne? Ya yi saurin jero mata tambayoyi. Shin ba ka tunanin ko ina da wata matsala? Matsala kamar ya kenan Nazifa? Ta ce ni fa ba na jin zan iya haihuwa. Subhanallah, me yasa kika ce haka? Ta ce ka ga fa shekarar mu 3 kenan. Ya ce to me ya kawo wannan magana? Ta ce ƙawayena da aka yi aurensu bayan namu duk sun haihu, wasu kuma suna hanya, amma ni shiru, ko ɓari ma na wata ɗaya ban taɓa yi ba. Yanzu Asma'u ta kira ni wai tana ɗauke da ciki tun wata 2 da suka wuce. Wata 2 fa muka yi bikinta. Sai ta fashe da wani kukan. Rungume ta yi a hankali yana mai ci gaba da bata haƙuri. Sosai ta bashi tausayi, bai sake ta ba sai da ya tabbata kukan nata ya lafa. Fuskar ta ya riƙo cikin hannayen shi a hankali ya fara ce mata, ba wani abin damuwa ba ne kin ji? Saboda wanda kika riga su yin aure sun riga ki haihuwa ko mahimmancin hakan. Kar ki manta kowa da lokacinsa a duniyan nan. Ba tare aka haife ku ba, kuma kowa zai mutu ne daban-daban, kuma haka za a binne ku tare, don haka rayuwar kowa ma daban take. Ki sa a ranki ke ma naki lokacin yana nan zuwa. Kuma ko da ma baki haihu ba, ni ba ni da matsala da hakan. Daidai da rana ɗaya Ummi bata taɓa ce min me yasa ta ji shiru ba har yanzu, saboda ta san shi haihuwa yin Allah ne. Yau shekarar ta nawa ita da Abba amma bata ta taɓa haihuwa ne? Kai ta gaɗa a hankali. Good, kuma Abba ya ƙi ta ne don haka? Har yanzu suna tare kuma soyayyarsu kullum daɗa ƙaruwa take yi. Don haka ki kwantar da hankalinki, ba zan taɓa ƙin ki ba. Wai don baki haihu ba. Kuma duk wanda ya goranta miki da hakan zan tabbatar da na yi mishi ba daɗi. Ke baki san matsalar me zai iya yiwuwa ma matsalar daga ni ba daga ke ba ne, daga ni ne. Ai kai ma ka san ba daga kai ba ne. Ba haka ranar nan wata ta ce min wai dan ba na haihuwa ne ka ƙara aure, haka fa aka gaya min. Kuma na tabbatar kwanan nan za mu ji Amal tana ɗauke da cikinta. Subhanallah, kar ki sake faɗa haka. Kin ji na yi miki rantsuwa ko? Wallahi al'azim ban auri Amal wai saboda ke ba ki haihuwa ba. Nazifa, ban taɓa ɗaukar rashin haihuwanmu a matsayin damuwa ko matsala a zamantakewa aurenmu ba. Kuma ba zan taɓa ba, saboda na sani haihuwa yin Allah ne. Kuma da yake magana kwanan nan za a ji Amal na ɗauke da juna biyu sai me? Ai ɗan Amal kamar ɗanki ne, kamar yadda ke ma ɗanki yake a matsayin nata. Ke baki san duk mun zama abu ɗaya ba ne yanzu, kuma ni ki sani dan Amal ta haihu kafin ke, hakan ba yana nufin wani abu ba ne, hakan ba zai canja zamantakewar mu ba. Don haka ina son ki sosai, saboda haka nake so ki kwantar da hankalinki mu ci gaba da addu'a. Allah ya kawo mana nagari masu albarka. Ko ba ki san wani lokacin Allah yana hana haihuwa ba ne saboda za ta iya zuwa da matsala, shi yasa ai na sani ya Ruhi. To sai ki yi aiki da hakan, ki sa a ranki ko da baki haihu ba, ba wai Allah ya ƙi ki ba ne, inda haihuwa wani abu ne da duk duniyan nan ba wanda zai Ki sani inda haihuwa wani abu ne da duk duniyan nan ba wanda zai kai Aisha radiyallahu anha yawan yara, amma kuma me ko ɓatan wata ba mu taɓa jin ta yi ba.
Haka kaɗai ya isa ya kwantar miki da hankali. Ta ce, na gode sosai, amma kuma fa ni idan babu kai rayuwata gaba ɗaya ba ta da amfani. Ban san ya rayuwata za ta kasance idan ba kai ba. Ban taɓa neman abu na rasa a ƙarƙashin ka ba. Don Allah ka yafe min idan na ɓata maka rai. Ta faɗa jikinsa tana kuka, rungume ta yana shafa bayanta a hankali. Ya ce, to shi kenan, ki bar kukan nan haka kin ji. Ita kuma Asma'u Allah ya inganta ya raba lafiya. Amin ta ce. To ka yi murmushi in san ranka bai ɓaci ba. Ya faɗa shi ma ya ce, ai ke za ki fara. Ya faɗa haɗe da ɗago ta, murmushin ta sakar masa kaɗan. Ya ce, to hakan ya yi, na gama shiri bari in tafi ko? Za ka koma gun Amal ko? Ya ce eh. Akwai abin da kake so in taya ka da shi ne? Kawai ki daina damun kanki. Ba na son in sake jin kina maganar rashin haihuwarki a gidan nan, kin ji? Insha Allah zan daina. Yawa kuma kuɗin fees na Islamiyya. Ka san mun shiga sabon sabon term, duk da yanzu ba kullum zan na samu ina zuwa ba saboda boko. Ya ce, to shi kenan, zan yi miki transfer. Ko akwai wata matsalar kuma? Babu. Bayan nan ta ce, kawai na gode. Ya ce, ki daina min godiya. Ta ya shiga mashiri ta yi sannan ta raka shi har waje. Ta dawo ciki bayan ya sallame ta. Kasancewar Nazifa ta cika masa ciki da abinci, ko da ya isa gidan Amal bai buƙaci abinci ba sai can wajejen ƙarfe 9. Sabin nashi ta yi ta zauna a gefe kasancewar makaronin bai dame ta ba yau. Cokali ɗaya ya kai baki ya amayar da shi. Subhanallah, me ya faru? Ta faɗa a ruɗe. Robar ruwa da ke gefensa kawai ya buɗe ya shiga kwankwaɗa, sai da ya kusan shanye duka ya cire. Habibu kalbi lafiya? Ya ce, bebi na, me kika sa a abincin nan haka? Kamar ya me na kuma sa? Wani abu ne? Kin ji gishiri da barkonon da yake ciki kuwa? Baki san ba na son yaji ba ne? Barkono da gishiri kuma? Ta tambaye shi da mamaki a iya saninta. Attarugu guda biyu ta sa, gishiri kuwa kaɗan, magi ma ta fi ba wa ƙarfi a girkin. Me Afzal yake cewa to? Ya sai jaddada mata tare da ƙara shanye ruwan gaba ɗaya. Plate ɗin ta ja gabanta, sai dai bai bar ta ba ya sauri ya ja, ya ce, kar ki damu, ba za ki iya testing ba. Wallahi attarugu biyu kacal na sa, maybe yana da zafi ne, to gishirin fa? Har da na kusan saukewa ba sai da na ɗanɗana kuma ban ji ya yi raɗau ba. Please ka bani in taɓa in ji. Plate ɗin ya tura mata, spoon ɗaya ta kai ita ma ta zubar da shi ta ɗau ruwa. Ya miƙa mata da wuri nan ta kurɓe ita ma ya tambaya kin ji? Mamaki ne ya cika ta, shin ya aka yi haka? Abinci sai ka ce an ɗibo ledar gishiri aka juye a ciki. Ga wani ɗan banzan barkono. Habibu kalbi ka yi haƙuri, wallahi ban san ya aka yi hakan ya faru ba, ka yadda da ni. Har da na kusan saukewa sai da na ɗanɗana. Na ji komai ya yi daɗi. Safiya ta kira ta tambaye ta. Ka kira Safiya ka tambaye ta ka ji. Haba, me ya zafi haka har da tambayar Safiya? Shikenan kin ji kar ki damu. Ina Safiyan? Kira ta ta zo ta zubar da abincin nan don ko almajirai idan aka ba su an cuce su. Habibu kalbi don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ka ji. Ya ce ba komai, ya magana haɗe da dafe hannunta da take ajiye a kan tebul ɗin. Ya ce to shi kenan, amma nan gaba ki kula. Kai ta gyaɗa, hankali ya cikin ranta ba ta ji daɗin hakan ba, sam ta rasa ya aka yi hakan ya faru. Ko da wasa kuma ba ta kawo a ranta wai Safiya za ta iya zuba mata barkono da gishiri a cikin girkin ba. In dafa maka indomi to, kar ki damu. Habibu kalbi ka yi fushi da ni ne? Ta tambaye shi tamkar za ta yi kuka. Me yasa zan yi fushi da ke? Kin san me? Kai zalla ta gyaɗa mai. Sanya hijabinki mu je mu ci abinci a waje kawai. Da kansa ya kira Safiya ta zubar da abincin sannan ya sanar da ita za su fita. Suna fita ta ɗau wayar da ta kira Nazifa a karo na farko ta ɗaga. Ta gaishe da ita ta ce lafiya ya kike? Lafiya ƙalau anti, yau baki san me ya faru ba, menene? Abincin anti da take girkawa ne ta shiga ɗaki. Na saci idonta na shiga kicin na barbaɗa barkono da gishiri.
A kai gashi yanzu ankul ya dawo ya kasa cin abincin, ƙarshe ma ce min ya in zubar da shi. Kai Safiya ta faɗa cike da jin daɗi. Wallahi anti, ya ce kin ciki, ta ce to kin ci kyauta. Aikinki ya yi kyau, yanzu ina suke? Na ga sun fita, amma kan bai ji daɗi ba. Dan bai tarar da girki mai kyau ba, har a fuskarsa na ga hakan. Haka nake so ki ci gaba da gashi. Ni kuma zan yi miki alƙawari, na yi miki alƙawarin sabuwar atamfa har da ɗinki. Godiya nake anti, yauwa sai an jima, aikinki na kyau. Da haka suka yi sallama. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.